Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda babu laifi lalle kan al'amura na ta ɗan gyaruwa a zahiri. Lamarin biki ya kan kama na Rabi. Ni ce ya kamata na wuce gaba na gudanar da komai na shagalin ɓangaren 'yan mata, tunda na riga da na san yawancin 'yan matan. To ni ban da natsuwa da kuzari, komai ganinsa nake a ɗage. Haka dai muka lallaba. Ita ma dai ba wani gayyate ba, bare kuma ni da nake cikin rashin tabbas. Baba Bello dai ya ce su sadakinsa Abdullahi ya ma jima a hannu, ranar kawai ake jira. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. An kama Rabi ranar Alhamis, daga nan aka wuce fatin amare da angwaye. Tunda yake Ibrahim ɗan rawar kai ne, komai bai ɗauke shi a sannu ba. Haka ake ta 'yan hidindimu, duk da yake 'yar uwata ta fiye sanyin hali da bin abubuwa sannu-sannu. Ni ma ranar na zagaye ne kwalliyata da kyau, ina kuma tare da bawan Allah. Ji nake na fi kowa, musamman idan na duba cikar samarin wurin. Sai daga Abdullahi daban ne. Ba kyau gare shi na a zo a gani ba, amma dai yana da cikar kamala da iya kwalliya. Komai nasa kuma cikin natsuwa yake yi. Kuma duk wanda ya gan mu yakan yaba dacewar mu. Da aka dawo gida ne ya bani wata shadda brown doguwa ce, an yi mata sirfani. Ya ce na aje ta, anko ne ya mana ni da shi. Za mu saka gobe ɗaurin aure idan Allah ya nufa. Na yaba kyan kayan, na jinjina yawan kuɗin da ya kashe. Sai na godiya da addu'a mai yawa. Yana tsaye na kallo na ya ce, "Ɗan raɓa ta na gani za ta yi miki kyau." Na noƙe kafaɗa, a'a na ƙi, sai goben idan Allah ya kai mu. Ya ce, "To babu damuwa, Allah ya tsallakar da mu." Sai na kalle shi, tausayin kam ya kama ni, har yanzu ba mu da tabbas. Sai na ƙara saliɓewa. Ƙirjina ya dinga bugawa da wani irin tsoro don gobe rana ce ta daban da kuma ban mamaki gare mu. Ya ce, "Kada ki damu, amma dai kar ki manta dogon wuridin nan naki da kike tsayuwa a kansa, ki ci gaba da yi har zuwa safiyar yau. Kada shagali da 'yan mata ya hana ki. Kin san daren yau shine kat." Idona ya kawo ruwa ta yadda na kasa amsa masa, sai dai kaina da na kaɗa mashi. Da ya fahimci kuka nake son yi, juyawa kawai ya tafi ya bar ni a nan. A tsaye ba mu koyi sallama ba. Ƙila kuma shi kenan mun rabu. Ƙila kuma za mu iya ci gaba da haɗuwa ƙarƙashin igiyar aure. Aiko ban bari na ma shiga cikin 'yan matan ba, bare su ruɗe ni. Ɗakin innata na wuce kai tsaye can ƙurya, na cire kayan da na zo da su. Na fito na ɗauro arwalla. Ina ji wata na cewa ko ina Mariya ta shige ne? Ɗaya kuma tana cewa ƙila har yanzu suna tare da saurayinta. Ina tsugunne gabansa alwala nake. Ba na so na tanka ne don ba sa burge ni. A ganina ba su da matsala, ba su da damuwa, hankalinsu kwance yake. Kuma na yi imanin babu mai min maganin damuwata cikinsu. Don haka gara na san inda dare ya min, na tafi inda idan na yi kuka za a share min hawaye. Da yake dare ya yi, kuma gidanmu babu wadatar haske saboda matsalar NEPA, sai ba su gane ni ce a gabansu ba. Na je ne ta sallah, ina sallamewa har sai da na ji ina jin jiri zan faɗi saboda rashin ƙarfin jiki da na zuciya. Babu kuma wani abinci da nake ci. Ga kuma hidima ta shigo, ga kuma rashin bacci, 10:20 kenan. Sannan dai na haƙuri. Na zauna zaman wuridin, sai kusan a salatu idona ya rufe da wani irin nauyi da yaji. Amma zuciyata ƙyam take, ba ta buƙatar bacci illa yawan kiɗa da take yi. Ana yin asalatu gida ya ɗau hayaniyar 'yan biki. Aka fara ƙoƙarin ɗora manyan tukane don girkin ɗaurin aure. 'Yan mata da Rabi suka fito suna min tsiyar na guje su. Rabi ta saurin kare ni da cewa bana jin daɗi, tunda dai ta san kwanan zancen ita. Gari ya waye sosai, an gama girki a cikin gida. An je an aje, mata na ta shiga wanka ana ta shiri. Ni dai a raɓe nake, ina kallon kowa da ido. Wasu daga cikin dangin babanmu da suka zo daga Potiskum sun zo, sai ƙoƙarin jana suke wasa ko kuma hira. Ƙoƙari kawai nake ina buɗe baki tamkar na fasa ihu nake jina. Sai buɗe haƙora nake yi. Kowa ya yi wanka, har 'yar uwata ta sha adanta ta yi kyau. Na yi sha'awar a ce ni ce ita da zuciyata ba ta da damuwa ko ɗaya. Ta karɓi tsarin baba. Sai dai ni nawa tsarin yana da wuyar karɓa. Idan na gwada cewa ni ma ne haƙurin kamar ita, sai in ga ta ina haƙurin ma ai muhalli gare shi, babu shi cikin zuciyata. Ina jin sallamar Baba Bello da kara ɗinsa ta cika gidanmu.
Sai na ƙara tsurewa tamkar yana shirin faɗo min mugun labarai. Ya yi kyau, ya fito a matsayin uban amaryarsa shar. Ina hango babanmu shi ma ya kwalliyarsa da shadda faratas, komi nasa fari gashi fari. Masha Allah, ya min kyau sosai, wata irin so da ƙauna irin ta tsakanin ɗa da mahaifi ta bijiro min. Na lamshe ido a hankali ne sha'awar kullum ne ta rayuwa cikin farin ciki da walwala. Sai dai na san ina, saboda ita rayuwa tamkar littafi ce wadda kullum ake buɗe sabon shafi mai cike da wani labari na daban. Yau ni gata ta buɗe mani sabon shafi na shirin zama ma'aurata da ni da 'yar uwata. 'Yar uwata ta ce, wai ke ba za ki shirya ba ne? Kowa fa ya yi wanka, kin yi wani ƙozai-ƙozai. In Allah da ke da Abdullahi mutuka raba ce. Wa zai raba ki ke da shi? Maganar ta ɗan ban dariya har gefen kumatuna suka lotsa. Na ce, kin san Allah yanzu ba wai ni ta Abdullahi da sansa nake ba, a'a. Tukunta kaina nake yi saboda komai na faruwa ni zan kwanciki. Shi kuma wata zai samu san ran shi kila wacce ta fi ni komai da komai. Kin gani ce a ruwa tsindin. Ta ce kai, insha Allahu Allah zai kawo miki ɗauki, ki fito sarari ki shaƙi iska kamar kowa. Na ce to Allah ya amince don alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam. Da lallaɓi da daɗin baki ta yaudare ni, ni wanka da ruwa mai zafin gaske, wanda hakan ya sa na ji wani ɗan ƙwari-ƙwari a jikina. Na shirya tsaf na ɗauko kayan da Abdullahi ya bani ya ce na saka. Sai kawai na ji ba zan iya saka su ba, zuciyata na rawa tana raya ban idan na saka masa kaya, kamar zan cuce shi ne. Sai na maida su na aji, na ɗauko kayana cikin kayan da babanmu ya ɗinka mana na cin biki. Na saka, babu laifi na yi kyau. Duk da cewar mutane sukan ce kowane kaya na saka suna karɓata, wani lokacin nakan amince da hakan. Gida ya ci gaba da ɗinkewa, musamman mazaje, da yake su maza ranar su ce. Muna ji maroƙa na ta kwakwazon magana nan da can. Na kasa barin zuciyata ta natsu ta saurari zancen kowa, kowa ya min zance har sai ya gane bana tare da shi. Dole ya haƙura ya ƙyale ni. Wato a ƙarshen magana ma da na gaji sai na ji tamkar hayaniyarsu za ta hana ni jin bayanan maroƙa. Sai na tsame jiki na shige cikin banɗakin gidanmu. Abin da ya sa na yi haka, yawanci ta can idan kana wanka kana jiyo maganganun mutane tamkar a gabanka ake yi. Da wannan yaƙinin na shiga, na maƙe jikin katanga tamkar ƙadangaruwa, kunne na kuwa ba a ko daɗe ba, ta jiyo ana cewa Allah ya amfana ya sa rabansa ce. Jama'a, an ɗaura auren Rabi'atu da Ibrahim kan sadakin aure 5,000. Maroƙin kuwa mai kwakwazo, ba ni da nake ban ɗaki ba, hatta su da suke cikin gida na tabbatar sun ji. Sai na ɗan yi shiru, zuciyata na ta tsananin kiɗa. Kawai sai na ji an taɓa ƙofar ban ɗakin. Na jiyo a razana, inna ta ce. Ta kallon na kalle ta ce, au kina nan ne? Shiru ne mata, sai kuma na ce bari na fito ki shiga. Ruwa za ki kama? Ta girgiza kaya, a abin da kika zo yi ni ma shi na zo yi. Sai ban ce komai ba. Ta dai tsaya kyam haka ni ma. Ina ta mamakin tsaikon da aka samu wurin ɗaura nawa auren. Sai kuma can na ji an ce Allah ya ƙara amfanawa. Allah ya sa matarsa ce har a aljanna. Jama'ar da suke kusa suka amsa da amin. An ɗaura auren Mariyatu da Muhammadu Sadisu. Aiko da ɗai duniya ban taɓa jin maganar da ta fidda ni daga saiti irin wannan ba. Na tattake na zindima ihu da iyakacin ƙarfi na, iyakacin abin da na san ya faru da ni lokacin kenan, sai daga baya ake bani labari. Ashe su ma ce na yi. Duk da taron jama'ar nan bai hana a ji sautin ihu na ba. Wanda ya tunkuɗo jama'a ban ɗaki, kowa ya taho yana neman ya ka agaji. Inna ta rungume da ni, ita kuma tana ta rusa ihu. Na aka tarairayo mu ni da ita aka fito da mu. Nan kallo kuma ya koma sama, maimakon gidan biki sai ya koma gidan jimami. Nan dai aka yi sauri aka ruga waje don neman ɗauki, can ɗin ma haka ne. Wai Abdullahi yana jin an ɗaura min aure ya faɗi, aka kiɗime shi, sai aka yi waje da shi aka nufi asibiti. Baba Bello da wasu jama'a ne suka shigo, an ce Baba Bello sai saɓa riga yake yana ƙarawa saboda tsabar firgici da tsantsar ɓacin rai. Hular shi kuwa tuni ya watsar da ita. Suka taimaka aka kinkime ni aka yi waje da ni, ni ma nemo min taimakon gaggawa aka yi. Tunda sai da aka ɗaura min ruwa, amma ban dawo cikin hayyacina ba. Tamkar na tafi kenan. An ce abin da ya faru bayan wuri ya yi wuri, wakilan Ibrahim sun iso sun damƙa sadakinsu ga Baba Bello ya karɓa. Ana ta murna aka amince aka ɗaura aure.
Sai ya karkace aljihu ya zaro nawa sadakin na Abdullahi, ya ce nasa wakilan su matso su shaida. Sai baba ya saurin dakatar da shi ya ce, "A Bello, ka ɗaura auren ‘yarka, ni ma ka banni na ɗaura auren tawa." Kamar abin arziki ana ta raha, sai ya ce, "Na ba da ‘yata Mariya aure ga Malam Sadis kan sadaki ₦3,000." Ba ni da tashin hankali yake kaina ba, hatta Baba Bello ya yi matuƙar firgita, kuma abin ya zo masa a bazata. Na biyu an mashi ƙanƙanci, ya gayyato jama'a rimi-rimi ya amsa batunsu. Ashe don ya wulaƙanta su a rana tsaka cikin tarin jama'a, ya kunyata shi, aka kuma nuna masa bai isa ba. Sai zabura ya miƙe tsaye, wanda ya daidai da rugowar da aka yi ana neman taimakonsu. Shi ne yake jan motar nan da nan aka wuce da ni Murtala Muhammad Hospital ɓangaren A&E, wato Accident and Emergency. Nan dai aka karɓe ni, aka fara ƙoƙarin daidaito da ni in dawo saiti. Tunanina har Allah ya sa dai na dawo daidai, aka maƙala min robar ruwa mai gauraye da allurar bacci. Saboda haka ban farka ba sai bacci. Likitoci da masu taimakon gaggawa sun ce jini na ya hau matuƙa. Ɗaya daga cikin likitocin ya ce, "Garin yaya Alhaji?" Ya ce, "Ku dai kawai ku taimaka ta dawo daidai, babanta ne ya ɗaura mata aure da wani ƙaton gwanki." Suka ce, "Auren dole? Yanzu ai baya da fa'ida, an yi auren soyayyan ma a ina auren yake zuwa balle wannan?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Ku dai bari kada Allah ya raya auren nan. Allah ya sa ajalin auren nan a kusa yake ya kuma ƙare." Likitocin sai da su kai dariya saboda yadda Baba Bello ke yi. Dama gashi da abin dariya. Duk da wannan ba a muhallin natsuwa yake ba, bare ya ji ta tasu. Shi ne ya tsaya ya biya duk wani kuɗi da aka caje mu na magani da komi, sannan ya bar wata 'yar babarmu da Inno suka zauna tare da ni. Tunda suka kawo ni, ya ce shi dan takaici shi da ƙofar gidanmu ba zai ce har abada ba, amma an yi masa ƙanƙanci, sai baba ta gani. Cikin innanmu da innata babu wanda ya biyo ni, don ita ma innata tana can ta kafa ta tsare sai sharar hawaye take tana fyace majina. Haka kuma amarya Rabi, innarmu ce kawai take ta shige da fice tana ta harkokinta saboda tsananin kawaici irin nata. Ita ce ma kan iya karɓar baki har ta yi ƙoƙarin ba da abinci. A waje kuwa nan da nan maganganu ke yawo. Jama'ar unguwa waɗanda suka san Malam Sadi sai tofa albarkacin bakinsu suke. Babu wanda yake nuna sha'awar haɗin, sai Allah wadai da ake yi. Waɗanda ko ba san shi ba, sai dai su ce Allah ya kyauta ya kuma sanya alkhairi ya ba da haƙuri. Ɗan irin abincin da akan fito da shi bayan ɗaurin aure, ji kake shiru an ƙi fitowa da shi. Har jama'a da suka ji shiru suna zaton ƙila babu labari. Wannan kuma ya ƙara harzuƙa babanmu, ya kaɗa riga ya shigo cikin gidan yana huci. Inda mace ke ta shige da fice don ƙoƙarin hakan, innata kuma ta kasa kataɓus. Ya shigo yana ƙwala kira, innanmu ta fito, ga ni Alhaji. Ya ce, "Wai ni wani irin aikin banza ne irin haka? Mun tara jama'a bisa al'ada. Za a ci abinci amma har yanzu ba a da alamar za a fito da shi. Gashi har suna ƙoƙarin tafiya." Ta suna ta ce, "Za a zubo ne yanzu, ana ta ƙoƙari." Ya ƙanƙance ido, "Ina Mariya ne? Ta bakki ke kaɗai kina aiki. Bari a kirawo ta." Ta aje dogon ludayin miyar ta ratsa jama'a ta shige ɗakinta don ta kira ta. Mata sun kewaye ta, tana ta ba su labarin yadda abin yake. Innanmu ta gaya mata saƙo, ta yatsuna fuska, "To me kuma zan masa?" Ita kuma ta gajeren tsaki. "Yaya kenan, ki yi haƙuri ki taso, lallaɓawa ake yi." Ta ce, "Allah ya kyauta." Ita dai innanmu ta fito tana ta sauri kar ya ga ta daɗe an shanya shi, tunda dai a sama yake. Ta kwashi 'yan sa'o'i da isowa, har ta fara zuba abincin. Can sai ga innata ta iso. Ta ce, "Gani an ce kana kira." Ya kalli tsabar idonta, "Ke sai na kira ki sannan za ki zo? Wane irin wulaƙanci kike shirya ba? Kin san an tara jama'a an kuma gama abin da za a yi. Ba a da niyyar fito da abinci, ga jama'a na shirin guduwa. Wannan ai ƙanƙanci ne." Ta shiru bata tanka ba, don hankalinta ya tafi tunanin wannan irin ƙarfin hali nashi. An jibge su da guduma, za a kuma hana musu bakin kuka. Shiru da ya ga dayi sai ya ƙara ƙufula ya ce, "Ke Mariya." Te saurin kallonsa. "Ba na son iya shege. Kin san ni sarai ba na karɓar raini. Ba haifi wata macen da za ta wulaƙanta ni ba. Har dai wulaƙanci da isar ki baki isa ba. Me kike nufi?
Idan ma akan auren da na ɗaura ne, haka dai na ga dama, ita Mariyar ta fi Rabi ne da za ta kasa yadda da zaɓin da na tsara? Idan ma dan shi ne, gara ki kama kanki. Mahaifiyarta ma da ta ɗauki cikinsu ta sha wahalar haifarsu, ta aje faɗin rai ta yi abin da na shirya, balle ke 'yar karo, uwar rana, gara ma ki natsu. Daga muryar da yake yi mata shine abin da ba ta so, don ta san kusan kowa yana ji. Sannan maganar da ta ƙara firgitawa, wai ya ce mata 'yar karo uwar.